Gaskiya in dai kana da abin yi, ɗan uwana ɗan siyasa ko ɗan social media, in dai ka san kana da abin da zaka juya ₦10 ta zama ₦15 ko ta zama ₦20, ka koma ka riƙe wannan abun mai muhimmanci, domin shi ne yafi muhimmanci a gare ka.
So yanayin yadda su masu
Na je neman ina ni ban.
A yanzu haka aiki ma'aikaci ne.
A lokacin bana mantawa yana ɗaya daga.
Sunana Isa Lawan Haruna, wanda a kafar sadarwa aka fi sani na da Isa Lawan Dala Bakonkwashe, ɗan kasuwa, ɗan siyasa kuma ɗan social media.
Waye? Na'am, waye Isa Lawan Dala?
To, Isa Lawan Dala an haife ni a unguwar Dala 1000 a ranar 3 ga watan 3 da 1998. Na yi makarantar Badayul Islamiyya, daga nan na gama sakandire, na yi Mando Arze Jiniya, sannan na kammala karatuna na sakandire a makarantar Mamman Bayis Adamu da ke nan Fage kusa da Dibishin.
Na'am. To ya aka yi ka soma amfani da kafar Facebook?
Na fara amfani da kafar Facebook ne daga 2go, tunda shekarun baya mun yi 2go tun ma ba mu san menene wani social media ba. Kawai muna yin 2go ne, to kuma sai na amfani, sai muka aka fara amfani da kafar sadarwa ta Facebook, sai na ga a to ashe ma ga ɗungurungum inda zumuncin ma yake, inda za ka haɗa zumuncin kai ya zamto tamkar ma mutum ba da baka taɓa saninsa ba, yau a waye gari ma ya zama kamar ɗan uwanka ko wani jigo a rayuwarka. Wannan shekaru ne da dama wanda lokacin da na fara amfani da kafar Facebook, tunda gaskiya ba zan iya lissafa ma shekarun da na fara amfani da Facebook ba.
Me da me ake wallafawa a Facebook ɗin?
Eh to, ni da a zahirin gaskiya akan kaina ina amfani da Facebook ne, ina amfani da dama ta ta inda ta dace. Amma akwai mutanenmu da dama 'yan social media wanda suka mai da Facebook kawai wajen yaɗa abin da za a yi dariya, ko da abun nan ya saɓa wa addini ko kuma a ce ya saɓa da al'ada, kawai sun mai da guri inda za a yi dariya a yi shewa. Amma ni na fi mai da hankali a Facebook in tallata kasuwanci na, in tallata ra'ayina, kuma daidai gwargwado in jawo hankalin mutane musamman matasa, daidai gwargwado in janyo hankalinsu ga barin wani abubuwa da ake yi. Shi yasa ban damu da sai na yi abu wanda zai zamto kamar ɗaukaka ba. Mutanenmu sun ɗauka fagen social media waje ne na ɗaukaka barkatai. Kowane Facebook kowa da ya tashi zai yi posting kawai ɗaukaka yake hangowa, zan samu liking, zan samu followers, zan yi trending. A'a, ka yi abin da Allah Subhanahu wa ta'ala kana da hujja ranar alƙiyama da za ka je mai da ita. Amma ka mai da kafar sadarwa kawai sai dai ka yi abu a ce wane ne, wane ne, wane, to ka zama abun faɗa kenan. Kawai kai buƙatar ka ta biya lokacin da ka yi abun ka ma manta kana can kana shawarar ka, to ka sani a ranar alƙiyama Allah zai tambaye ka in ma wani fake news ka yi ko wani abu ka zo ka yaɗa wanda ba daidai ba. A nan nake ƙara kira da mutanenmu 'yan social media, ya kamata mu san abin da za mu rinƙa wallafa, ba komai da komai ba.
Me yasa ka zaɓi tallata Kwankwasiyya a wannan gaba?
Tambaya mai tsammani. Gaskiya Bashir, Kwankwasiyya ni kawai na taso ina yin ta ne. Ba zan iya ce maka ga lokacin da na shiga Kwankwasiyya ba. Na dai san cewar na yi ACN, na yi ACD, amma kuma na tsinci kaina a Kwankwasiyya kawai saboda yarda da tsarin da manufofin tsarin na jagora. Shi yasa kawai ni na tafi a Kwankwasiyyar nake. Shi ne wannan dalili.
Wane ƙalubale ka fuskanta a amfani da kafafen sada zumunta?
To, gaskiya na fuskanci ƙalubale a wajen mutanen na marasa daraja, wato hackers. An taɓa sace account ɗina na Facebook, wanda in dai kafin a sace zan iya tunawa ma kana ɗaya daga cikin wanda nake tambaya ya za a in gyara account ɗina, za a yi kaza. Kawai sai aka sace account ɗina. Ina zaune akwai mutane da Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wani motsi da suka gani wanda ba daidai ba a Facebook ɗina za su ce ba girman ka ba ne. Kwatsam wallahi sai na ji kira, wani account, wai account ɗinka na Facebook me ya same shi? Wani ƙalubale da ba zan taɓa mantawa da shi ba, akwai wanda ma kawai yana ɗaga waya cewa ya kai cutar taka ma kaina za ka yi. Sai na ce wane me ya faru? Dan me za ka ce in turo account number na a juya kaza zai koma kaza? Sai na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ka yi haƙuri wane, ni ban yi wannan ba, kuma ka san cewar ba zan aikata haka ba, sharri ne na haɗe shi ta haka. Wannan shine ƙalubalen da ba zan taɓa mantawa da shi ba gaskiya a social media.
Waɗanne nasarori aka cimma?
To gaskiya akwai nasarori da yawa. Daga cikin nasarorin da muka ci a ita social media, na ɗaya akwai sadar da zumunci, wanda akwai mutanen da muka haɗu da su gaskiya da dama, musamman kai ɗin nan ma. Kaga a social media na san ka tun kana Bashir Sharfaɗi Technology har ga mu a wannan lokaci. Akwai mutane da muka haɗu da su A social media wanda ba ma za ka ce wai don mun haɗa Kwankwasiyya, a'a. Ni wallahi mutanen da nake mu'amala ma da su wanda ba wai 'yan tsagi na ba ne ba na Kwankwasiyya. Kuma sanadiyar sadar kafarwa tana da yawa. Sannan a fagen kasuwanci, gaskiya social media ta taka muhimmiyar rawa a fagen kasuwanci na. Kai ka sani in dai kana bibiyar page ɗina, ɗan kasuwa ne ni, ina tallata ka hajata. In kana so za ka yi min magana ko ina ne, za mu loda kaya mu je a kai maka ko ina ne, ba ma sai a nan ba. Wannan shine nasarori wasu daga ciki don ba za su lissafu ba.
Ganin gane-gane da wasu ke yi wa matasan da suka yi fice a wajen amfani da kafafen sada zumunta cewa kamar ba sa mai da hankali akan sana'a sai iya dogara da jiran 'yan siyasa. Wace shawara za ka ba matasa?
To, gaskiya ina ba wa matasa ko kuma in ce dukkan mutanen mu shawara. Ita siyasa wani abu ce na wani lokaci. Kamar misali, an yi zaɓe kowa ya sani, an yi yawo na kamfen an gama, aka zo aka yi zaɓe aka gama. Yanzu mulki ake yi. Kowa addu'a da zai Allah ya kawo ma babban rabo, wani Allah ya sa kana da rabo. Gaskiya in dai kana da abin yi, ɗan uwana ɗan siyasa ko ɗan social media, in dai ka san kana da abin da za ka juya ₦10 ta zama ₦15 ko ta zama ₦20, ka koma ka riƙe wannan abun mai muhimmanci, domin shi ne yafi muhimmanci a gare ka. Ban ce siyasa ba ta da muhimmanci ba, domin tana da tasirinta ita ma. Amma wancan siyasa, wancan kasuwanci da za ka koma ka riƙe shi ne game da komai.
To Malam Isa, akwai shirin aure?
Akwai shirin aure.
Ma'ana akwai tsayayya?
To, muna dai jira daga taskar Allah. Amma babu tsayayyen budurwa wajen ce maka ga ta wai ita ce wadda zan aura. Ko kuma in ce maka ma ga wadda nake kulawa ma, a'a, ni single ne ba kowa.
Wace ce taku tafi zuwa ɗaya da ita a Facebook?
Mutanen da suke fi zuwa tamu ta tafi zuwa ɗaya da su a Facebook, akwai Zainab Umar 'yar Adamawa. Mutuniya ta ce sosai kuma kafar sadarwa muka haɗu da ita. Dan muna zumunci da ita sosai sai ka ce ma 'yan uwa ne. Shi yasa za ka ga sau tari muna mu'amala da ita a Facebook. Akwai Honorable Khairat, na ɗan manta sunanta Khairat wadda yauwa, Kauri Khairat Auta.
Imam Auta.
Saboda gaskiya tana da mutunta ɗan adam. Duk yadda kake tunanin da ta wuce nan.
To a cikinsu ba za ka ɗauki wata ba?
To shi aure nufi ne na Ubangiji ai. Ka san an ce matar mutum kabarinsa. Idan Allah ya ƙaddara matata tana ko ina ne ne, za mu la'alla ma kai ɗin nan in zo in ɗauke ka mu tafi ɗaurin aure. Amma a kan tsari duk yadda ka kai ga abunka da zaɓenka sai Allah ya tsara ma.